Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 9 na marubuciya Ummu Nasma. Sosai take kuka cike da baƙin ciki da muguwar tsanar Abi Umar da mahaifin nata. Wayar ta ce ta ringing, dubanta ta kai kan wayar ta ga Haris ne. Hannu ta sa ta share hawayen nata tare da ɗaga kiran. A jikina na ji tamkar kina cikin yanayi mara daɗi. Allah ya sa hasashe na ba gaskiya ba ne. Wani irin tsinkewa zuciyar Kamsul ta yi, tare da zabura ta tashi, ta zauna tana zaro idanunta. Ya kai yana ya san tana cikin damuwa. Anya ko wannan mutumin ba aljani ba ne? Ta magana ne cikin zuciyarta a fili ta saki numfashi tare da cewa, ba ko sallama Haris, sai jefo tambaya, sallama ya kamata ka fara min ba tambaya ba. Ina cikin farin ciki, babu abin da yake damuna. Amma me yasa jikinka yake baka? Ina cikin yanayi mara daɗi. Ki yi haƙuri da rashin sallama da ban miki ba. Amma ban san me yasa jikina ya bani kina cikin damuwa ba. Ni ma dai hakan kawai na ji kina cikin damuwa. Zuciyata ke sanar da ni. Ni kuma ba zan so na ganki cikin damuwa ba. Haris, bana cikin damuwa. Zuciyarka ce ta faɗa maka ba daidai ba. Sai dai ban san dalilin da zai sa zuciyarka ta maka ƙarya a kaina ba. Amma ba komai, hakan ma kulawa ce, na gode sosai. Murmushi Haris ya yi tare da ɗaga idanunsa ya kalli agogon da ke kafe a cikin ofis ɗin nashi. Ya ce, to shikenan, bari na barki. Ya maganar yana katse kiran. Numfashi ta saki tare da furta, mutumin kirki ne, yanayinsa yana da matuƙar burgewa, gashi mai kyau. Gaskiya dai ina son gayan nan. Ta yi maganar wayar Nashwan na kuma shigowa cikin wayarta. Kallonta ta kai ga wayar, ta ɗaga ta ce, Nashwan, kwana biyu shiru, babu ko kira, me yasa? Bai kamata ki tambaye ni abin da yasa ba Kamsu, saboda baki damu da rayuwata ba. Sam lamuranki ba su da daɗi, ba su da daɗi Kamsul. Duk yadda na damu da ke a rayuwata, amma ke ni ko oho a wajenki. Na yi wajen sati guda ban neme ki ba, ki ji a wani hali nake balle ki neme ni. Na yi fushi da ke saboda rashin kyautatawar da kike yi wa Daddy, amma kika kasa gane fushina. Kamsul, ashe dama baki da hankali ban sani ba? Ashe za ki iya fushi da Jamama da take matsayin uwa gare ki? Kamsul, babu wanda yake ƙaunar ki sama da Jamama. Amma tsabar rashin hankali da tunani shine kika yi fushi da ita, kika daina zuwa gidanta. Ya miki kyau, tunda haka kika zaɓa rayuwarki, sai dai ki sani baki da sama da Jamama a cikin wannan duniyar. Ya magana cikin fushi Kamsul cewa tai, to ban san me zan ce maka ba Nashwan. Tabbas ba ni da wacce ta fa Jamama. Ni ma na sani tunda ba mahaukaciya ba ce ni. Komai rashin hankalin nan na da kuke faɗa, kai ma ka sani babu wanda zan iya yi wa biyayya akan Daddy, domin kuwa rantsuwa ne sai na ga ƙarshen sa. Maganar fushinka kuma Nashwan, ni wannan bai dame ni ba, saboda na san ban maka wani laifin ba. Kuma ba gashi yanzu ka sako ka neme ni ba, so kawai mu bar wannan maganar. Kamsul, kin san yadda nake ƙaunar ki kuwa? Amma ki farta cewa baki damu da fushina ba Kamsul. Please Nashwan, ka daina faɗa wannan maganar. Ta wuce dan Allah. Na sani kana so na, so ni irin na tsakanin yaya da ƙanwarsa. So kuma, me sai ka faɗa? Faɗa ma ai ɓatawa ce, tunda kowa ya san kana ƙaunata. Yanzu dai sorry dan Allah. Shikenan ya wuce? Numfashi Nashwan ya saki yana kallon Jawad kafin ya ce, "Ok, ya wuce. Idan na tashi daga asibiti zan shigo gidan na same ki." Ya yi maganar yana katse kiran. Jawad ne ya dube shi tare da cewa, na rasa me yasa kake ɓata lokacinka akan wannan yarinyar. Duk da dai ‘yar uwarka ce, amma gaskiya bana tunanin zuciyarta za ta so ka. Ka duba ka ga yadda take faɗa maka magana cikin gatsali da nuna halin ko in kula. Ya kamata ka nemi wata budurwar. Jawad kenan. Kamsul ita ce numfashina na gaskiya. Kuma ni gaskiya ba zan iya rabuwa babu rayuwa babu ita ba. Insha Allah ni na san tana so na. Jira kawai take na furta mata ina son ta. Na san za ta amince da ni. Akwai fahimtar juna da yarda a tsakaninmu. Lallai iska na wahalar da mai kayan kara. Kana jin abin da ta ce maka ne yanzu? Soyayya ce ta tsakanin yaya da ƙanwa. Ko wannan ya isa ka gane makomarka a gare ta. Jawad, kai wai wani irin fahimta kai wa Kamsul ne? Amma ni na san Kamsul tana sona fiye da yadda ni nake son ta. Idan kana ce min na rabu da ita, na nemi wani irin ɗaci haushinka kawai nake ji a raina. Da Allah idan ba za ka faɗi alkhairi tsakanina da Kamsul ba, to ka daina shiga cikin lamarina da ita. Saboda ina jin haushinka duk sanda ka ambaci wannan kalmar rabuwa tsakaninmu. Numfashi Jawad ya saki tare da girgiza kansa da tausayin abokin nasa, domin ko ya san wahalar banza yake sha. Dogon sai tare da cewa, abin har ya kai girmama haka, ya kai ga jin haushi na, to Allah ya baka haƙuri, ni shigewa ma zan yi domin time ɗin tashi na yayi. Jawad ne ya magana yana ɗaukar wayar sai bar ofis ɗin. Tsaki Nashwan ya ja tare da furta, aikin banza, mutum shi da bakinsa ba zai taɓa faɗan alkhairi ba. Insha Allah Kamsul tawa ce, ni zan mallake ta. Ina son ta fiye da komai a rayuwata. Na san Allah ba zai jarabce ni da rashin ta ba, saboda ya san ba zan iya jure hakan ba. Ya yi maganar ne cike da jin haushin Jawad. Wani irin wawan mari ta ɗauke ta da shi, wanda ya sa ta dafe kumatunta, ta shatin yatsunta suka kwana suka kwanta a saman fuskarta. Binciko ta ta hankaɗa ta da ƙarfi daidai buɗewar ƙofar falon, ta faɗo jikinsa tare da bugar ƙirjinsa. Da sauri ya riƙe ta yana ɗago kansa ya kalli Ummi da take wuce tamkar kububuwa. Sweetheart, me ta miki haka? Haba sweetheart, san bai dace ba abin da kike mata. Ita ma fa ya ce kamar kowa, tana da gata da kuma iyaye, ba wai ba sa son ta. Ina gatan nata yake? Na ce ina gatan naka yake? Tana da gatan ne da iyayen za ta zo nan ta share gindi ta zauna min a gida? Na ga alamar Haris za mu fara samun matsala da kai akan wannan shegiyar yarinyar, bakar annobar. Na fasa ni yarinyar nan, wai ma uban waye ce ka ɗauko mana wannan masifar, ka kawo mana ita gida. To bar ka ji, dole wannan yarinyar ta bar min gida, da na gaji da kiwon alade, ina ɗaukar zunubi. Hannun Kamila Haris ya riƙe da take ta dirzar kuka, ya buɗe ƙofar suka fice. Ummi ya tsarta ta cije tare da kwafa ta nemi waje ta zauna tana jiransa. Shi kuwa bedroom ɗinsa ya shige da ita cike da tausayinta. A falonsa ya zauna, ita ma ta nemi waje ta zauna. Har yanzu kuka take yi. Cike da tausayawa gami da tsananin ƙaunar yarinyar da ya fara ji ya shiga ransa saboda haƙurinta da biyayyarta, duk musguna da Ummi take mata. Bai taɓa sawa ta yi fushi ko ta yi wa Ummi rashin kunya ba. Cikin sanyin murya ya furta, Kamila, share hawayenki. Ki ɗago idanunki ki kalle ni. Cikin shekar kuka ta ɗago dara-daran idanuwanta ta kalle shi, suka haɗa idanu. Numfashi Haris ya saki tare da cewa, Kamila, ki yi haƙuri da abin da sweetheart take miki, kin ji? Wata rana zai wuce, kuma ki yafe mata dan Allah. Na san sweetheart tana cutar da ke sosai a cikin wannan gidan. Ban san wannan wani laifi kika mata ba, take miki wannan tsanar. Ina ƙara baki haƙuri. Wata rana sweetheart sai ta ji kunyar abin da take miki. Ki yi haƙuri, kin ji? Kin yi haƙurin? Share hawayen fuskar ta Kamila ta yi tare da masa alamun eh da kanta har da ɗan sakin murmushi. Shi ma murmushin ya yi mata, alamun ta masa da hannu na cewa ta yafe wa Ummi. Ta yafe wa Ummi ya sayo mata dogayen riguna. Gane nufin ta yaya Haris ya dariya ya yi tare da cewa, na sayo miki riga? Kanta ta ɗaga masa alamun eh, kar ki damu, an jima zan ɗauke ki. Mu je kasuwa sai na sai miki. Ina son ki ai Kamila, kina burge ni, zan sai miki duk abin da kike so. Dariya ta yi kamar ba ita bace take kuka, yanzu ta kuma masa alamar ita ba za ta bi shi kasuwa ba, sai dai da niƙab a fuskarta. Zaro idanunsa ya tare da furta, ba za ki bi ni kasuwa ba sai ki rufe fuskarki da niƙab. Me yasa Kamila? Kanta ta girgiza masa alamun babu komai, ce mata yi. To ni ina na san zan samu miki wani niƙab ɗin Kamila idan ban da rigima. Yawwa Kamila, na ce, wannan rashin maganar taki an taɓa kai ki asibiti kuwa? Kanta ta girgiza alamun a'a. To me yasa ba kai ki ba? Hawaye ne biyu idanunta, gefensa ta kalla inda ta hango biro, ɗauka ta tare da masa alamun ina fefa. Miƙewa ya shige bedroom ɗinsa ya ɗauko memo ya bata tare da zama, amsa ta yi rubutu. Asali na bani da lalurar rashin magana. Na same ta ne sakamakon soke min harshe na da aka yi da ƙayoyin kifi. Ba na tunanin lalura ta mai warkewa ce, kuma ban samu gatan da za a kai ni asibiti ba. Ta karasa maganar tana miƙa masa takardar. Amsa ya tare da karantawa, numfashi ya sauke tare da cewa, Kamila, wannan cuta ce mai sauƙin warkewa, amma ba a ƙasar mu ba. Insha Allah za ki warke, za ki ci gaba da magana kamar da. Zan yi magana da likitanmu insha Allah. Zai ba mu shawarar ƙasar da ya kamata a fitar da ke domin samun lafiyarki. Ina son ki Kamila, soyayya kuma ta aure. Za ki yarda ki aure ni? Ɗan zaro idanunta Kamila ta yi tare da sunkuyar da kanta kasa ta yi murmushi. Kanta ta daga masa alamun e, domin kuwa Haris mutum ne mai kima da mutunci. Samun miji irinsa abu ne mai wahala.
Yana da tausayin na ƙasa da shi, sannan uwa uba ya yi daidai da irin mijin da take burin aura tun kafin ta shiga cikin matsala. Murmushi Haris ya yi tare da cewa, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya haɗa ni da matar aure ta gari. Tun ranar da na shigo da ke cikin gidan nan, tun ranar soyayyar ki ta shiga cikin zuciyata. Ban yi tunanin zan same ki cikin sauƙi haka ba Kamila, saboda abu mai tsada yana da wahalar samu, musamman mace irin ki. Sai dai ni Ubangiji na so na, tun da gashi ya mallaka min irin zuciyarki cikin sauƙi. I love you Kamila, I love you so much." Ɗan murmushinta ta yi, sai kuma idanunta ya ciko da hawaye, tuno Kamsul da ta yi. Kalar miji ɗaya suke so, masu irin hali iri ɗaya, ɗabi'a ma iri ɗaya. Sai gashi ita ta samu nata. Kowane irin hali Kamsul take ciki? Ko ita ma Allah ya haɗa ta da nata saurayin mai halin yaya Haris? Hannu ta sa ta goge hawayen nata tare da kallon Haris da ya zuba mata idanu kame da mamakin me ya sanya ta kuka. "Kamila, kuka kuma? Me ya saka ki cikin kuka? Ko wata damuwar ce?" Kanta ta girgiza masa alamun a'a. Rumtsatsun idanunsa ya lumshe tare da sakin murmushi ya furta, "Kukan daɗi kike? I love you." Hawayen nata ta goge tana murmushi, miƙewa ya yi. Ya sanya hannunsa a cikin aljihunsa ya ce, "Ki zauna nan, ga TV, bari na je wajen sweetheart, na ga ta yi fushi da yawa, na ga ta yi fushi da yawa." Ya yi maganar yana juyawa zai bar wajen. Ya ji ta jawo lafiyarsa. Juyowa ya tare da mata alamun me ke faruwa da idanunsa. Ita ma alamar ta masa da hannu wanda ya rasa gane abin da take nufi. "Ban gane abin da ke nufi ba Kamila." Birin gabanta ta ɗauka tare da masa rubutu ta bashi, amsa ya karanta. "Ni ba zan zauna a nan ba, zan je sashin su Ladiyo wajen Inna Hajiya." Murmushi yana zuba mata narkakkun idanunsa da suke ruɗa ta a duk sanda suka haɗa idanu, cewa yayi, "Ok, ba damuwa, kina iya zuwa, sai ki shirya anjima za mu je supermarket ko?" Kanta ta ɗaga masa alamun to, sannan ta fice, ita ma ta bi bayan nasa. Sai kaiwa da komowa take cike da ɓacin rai da tsanar yarinyar. Ta yi tur da Allah wadare da ƙaddarar da ta jefo ta cikin gidanta, numfashi ta saki tare da furta, "Wai ma ita wannan yarinyar a nufin ta rayuwa za ta yi a cikin gidan nan babu ranar tafiya?" Tsaki ta ja ta ce, "Ina, ba zai yiwu ba, dole ta bar min gidana, na tsane ta, na tsani wannan yarinyar, ta zamo min matsala a cikin gida." Ta furta magana cikin ƙaraji. "Kamila ba matsala ba ce a cikin gidan nan sweetheart, dan Allah ki daina aibata ta. Ina son Kamila ta dawo suruka a gare ki. Bai kamata ba, bai kamata ki dinga aibata ta ba." "What? Kana son ka aure ta? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ko dai ka samu matsalar ƙwaƙwalwa ne? Na ɗauke ka na kai ka asibitin mahaukata. Wannan yarinyar tsintacciya kake ce min? Ita kake so za ka aura? Saboda me? Saboda me? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba Haris." Idanunsa ya rintse yana ci da leɓensa, cikin slow voice ɗin shi mai ɗauke da nuna tsantsar damuwa ya furta, "Eh sweetheart, ita nake son aure. Me yasa ke ba kya son abin da nake so ne? Me yasa Haris, me yasa?" Ummi ta yi maganar ne cikin ɓacin rai. Rintsa idanunsa ya tare da zama a nan kujera ya furta, "Ki kwantar da hankalinki sweetheart, dan Allah. Ki daina ɗaga kanki hankali akan wannan ƙaramin matsalar." Cikin ɓacin rai Ummi ta ce masa, "In kwantar da hankalina kake ce min Haris? Tambayar ka fa ne, me yasa? Me yasa zaka ce wannan tsinanniyar yarinyar tsintacciya wacce baka san asalinta ba kake son aura?" Numfashi ya saki yana kallon Ummi cike da mamakin irin muguwar tsanar da ta yi wa Kamila. Na babu gaira babu dalili, muryarta ya kuma ji ta daki kunnensa. "Saboda me za ka so wannan yarinyar? Kuma wacce ba ta iya amsa magana. Munafuka ce fa, ni na fara zargin ta ma, ba kurma ba ce, wani bala'in dai ta zo da shi. Sweetheart, shi fa so babu ruwansa da nakasar mutum. Shin sweetheart, shi so fa ba haka yake ba." Murmushin takaici Ummi ta tare da sanya hannu ta ɗauke shi da mari tana nuna shi da yatsa ta ce, "Kurma, kurma mutum ne kamar kowa, sai dai akwai bambanci tsakanin mai magana da kuma wanda baya yi. Dole dai za a kira ta da nakasashiya, na faɗa maka na tsane ta. Kuma muddin ni ce uwarka ba zan bari a yi wannan auren ba, don haka ya zama wajibi a gare ka, ka rabu da ita muddin kana neman albarkata." Kaka da ke tsaye a sannan step ne ta haɗe hannunta tana sauraron su, kawai ta zuba wa ma wannan ‘yar ta ido, ta rasa me take so ta zama gaba ɗaya a rayuwarta. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku.
Kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.